A kar ki samu damuwa. Yanzu ma ina tunanin cewa zan shiga in ɗan watsa ruwa ne nan da awa 2. In Allah ya so za ki gani a Abuja. Nan da kamar awa 2.
Salamu alaikum.
Nan kamar da awa 2 za ki gani, eh, zan sauka insha Allah. A to yanzu abin da za a yi, zan turo miki da naira 100,000 sai ki ɗan je ki ɗan kama mana hotel ko? A kuɗin kitso kuma? A to me kuma na tada hankali akan kuɗin kitso? Kwantar da hankalinki, in dai akan kuɗin kitso ne, insha Allahu zan haɗa ga baki ɗaya sai in turo miki da naira 500,000. Kin ji? Hakan yayi? To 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 shikenan, ba matsala. Zan turo miki su insha Allahu. Ah to me na mun godiya? Me na mun godiya? Ba wani abu nan. Kin ji? Ke bari ki ji. Ni fa idan akan kuɗi ne, ni har so ma nike yi a tambaye ni. In dai akan kuɗi ne, har so nike a tambaye ni ma ni kuma in ga na yi. A to kwantar da hankalinki, to shikenan. Ba matsala. To shikenan, zan turo miki. Eh eh to.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Baba, na ga kamar baka gane ni ba ne.
A ban gane ka ba.
Ahmad ne ɗan gidan Alhaji Abdullahi, tsohon abokinka.
To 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 to, ka ce mun ɗan gidan mai rasuwa. Eh to na gane ka. Ai da haƙorin ma na gane ka. Da haƙorin ma na gane ka. To ya me ya faru?
Wallahi baba, dama ba wani abu ba ne. Na je can gida aka ce mun baka nan, kana nan guest house. Shine na ce bari in ƙaraso. Wallahi baba, muna cikin matsala ne da ni da mahaifiyata da ƙanwata na rayuwa. Sai na tsaya na duba na ga ba mu da wani wanda muke da shi a garin nan wanda ya wuce ka. Shi yasa na ce bari in zo ka taimaka min.
To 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 shikenan. Ba matsala. In dai dan ta ni ne, zan yi iya nawa ƙoƙarin a gare ku. Zan tallafa muku, zan taimaka muku. Iya nawa ƙoƙarin zan yi. Yawwa, yanzu ma bari ka ga wannan ko? Shi.
Baba, na ga kamar ba ka fahimci abin da nake nufi ba.
To, sake min bayani, me kake nufi?
Wallahi baba, matsalar da muke ciki ta wuce haka. Wannan kuɗin da ka bani ya yi ƙanƙanta ya kashe mana matsalolin da ke gabanmu. Abin da nake nufi, ka neman min aikin da zan rinƙa yi, ko kuma ka bani kuɗi masu kauri wanda zan iya zuwa in kama jari. Abin da nake nufi kenan.
To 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 yanzu ba ni wannan mu gani? Ba ni mana. Ba ka ce ba zai ishe ka ba, sai ka bani. Kai. Wato kana tunanin cewa ka zo gurin ƙaruna, ko? Sai dai in dumbuza in miƙa muku. To kai, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Kana ji na, ni da talauci mun yi hannun riga. Yayi yamma na yi gabas. Ba ni ba talauci. Kuma ba na buƙatar in ga ina mu'amala da wani talaka. Kai, kan ma ka shafa min wani talauci a ɗan matsa nan, matsa. Je ka tambayi mahaifiyarka ta gaya maka wane ne ni. Za ta baka labarin komai. Kana ji na ko? Kuma daga yau idan ka kuskura na ƙara ganin ka a gidana ko kuma ka zo nan guest house ɗina don ka takura min ka dame ni, wallahi sai na sa an kakkarya min kai. Kakkarya min kai za a yi. Za ka ɓace min da gani ko yaya? Ɓace min da gani. Ɓace da gani. Allah ya sa in ƙara ganin ƙafarka a nan gurin. Ka ga min wawa? Hello? A kar ki samu damuwa, yanzu zan turo miki kuɗin. Yanzu yanzu zan turo miki kuɗin. Kwantar da hankalinki. To ba damuwa.
Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na ‘yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, Rabbi baya yin hani.
Bakin da ya tsaga, bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsuguna a diddige ba hali na zaɓa.
Tafi ka ba, da Allah tafi ka ba. Wai ba an hana ku bara ba? Me za ku zo kuna damun mutane ne wai saboda tafi ka ban wuri ko in mare ka a wurin nan, ina ma magana ka tsaya ne? Tafi ka bani wuri. Tare. Mu je, yaron nan ya bata min rai ne wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu Umma.
Ahmad.
Sannu Umma. Wallahi daga gidan Alhaji Ma'azu nake.
Me yasa ka je gidansa? Me yasa ka je gidan mutumin da bai son mu'amala da mu? Me yasa?
Umma, a irin kalaman da ya furta min, yau na ƙara tabbatarwa da cewa baya buƙatar ƙara yin wata mu'amala da mu. Sannan kuma ni kaina na yi da na sanin zuwa da na yi, amma ki yi haƙuri. Ina Amira?
Amira na aike ta gidan Meru. Kuma ta daɗe da fita, tun da na aike ta bata dawo ba. Na yi da na sanin aikenta wannan wurin da yamman nan. Kuma ni dai ban ji daɗi ba ma da na aike ta da yamman nan. Tun da suka koma can gurin, wurinsu ya ɗan yi nisa ne.
To Allah ya sa dai lafiya.
To Allahumma amin.
Umma, bari in ibo kayanki in yi miki wankin da na miki alƙawari jiya. Kin haɗa wankin?
Na haɗa, Ahmad. Allah ya albarka. Allah kuma ya sa a gama lafiya. Ahmad. Yaya?
Layukan nake
In maza ka sa, ka kira min wa'in, ka kira min su. So nake fa yau sai na ji muryan wannan yarinya.
Wallahi Umma, na kira wayan nan ashe ma ba ni da kuɗi a ciki.
Kuɗi ya ƙare. Ahmad, ai da kuɗi jikinka ko? Kai maza ka fita yanzu ka je ka sa kati. In ka sa katin, ka fara kiransu ka ji lafiyanta kafin ka ƙaraso cikin gidan nan.
Bari in je.
Don Allah Ahmad, kar ka zauna.
Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na ‘yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla.
Hello?
Ake gudu in an ka hanga. Rabbi bayan hani bakin da ya tsaga, bakin dare da maduhu.
Hello? Amira! Amira, kina Amira! Inna lillahi.
Duniya labari abin faɗa.
Muhammad ya biya?
Wani irin laifi na yi ma Allah da ake ta jarabta na da irin waɗannan abubuwa?
Subhanallah, ya kake wannan mummunan furcin? Bacin Allah ya sa an gama kes ɗin nan komai wajen 'yan sanda komai ya wuce, to me ya rage?
Tun safe an aiki Amira gidan Inna Mero.
Har yanzu bata dawo ba. Shine na fito in kira saboda in ji ko lafiya. Masu garkuwa da mutane sun kira ni, sun ce min tana hannunsu.
Garkuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma ban san ta yanda zan tunkari Umma ba.
Kana ji? Kana ji? Ka yi haƙuri, ka san yadda za ka tunkari Umma saboda rashin lafiyar ta kai ciwon nan ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, kaga jaraba.
Bari in shiga ciki.
Ka san yadda za ka same ta ka mata bayani.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, Rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsuguna dige ba hali na zaɓa.